Fashin baki da ɗaya daga cikin masu fashin baki na Amerika, George Cobb Hamas, ya akan wannan magana, a inda yake cewa buƙatar da Ayatollah Mujtaba Khamenei ya gabatar da kuma jaddada ƙudurin ita Iran na ɗorewa da kyakkyawar alaƙar da shi Ayatollah Khomeini, Ayatollah Mujtaba Khamenei ɗin yake faɗa, kusan da kuma sharaɗin cewa in ana so alaƙa ta ɗore a doron gwadabe na buƙatu na ƙasashe, to dole Amerika sai ta janye sansaninta da ke yankin Gulf wajen a ƙasashe guda bakwai. Cobb Hamas ya ce wannan shine abin da ya bayyana, ke cewa abin ya zama kaman difficult diplomatic puzzle, wato wani abu ne mai wahala gaske ta fuskar diplomasiya. Idan muka kalli kuma abin da Cobb Hamas ɗin yake faɗa, to a ka ce America ta janye military bases ɗinta, sansanonin sojanta a yankin Gulf, to gwagwarwa ai gaba ki da alaƙar ta ƙare, saboda suna yi ƙwarai
tsakanin ita Amurka da wa'ancan
Amurka da ƙasashen, saboda dama ai abin da yake tabbatar da ɗorewar bukatunsu da kuma tabbatar da kariyar kadara da dukiyoyin Amerika da ke Gabas Tsakiya ai yana hannun waɗannan ƙasashen. To kaga shi anan Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei ya ɓallo ruwa, saboda ruwa ne wanda ba za a iya tare shi ba, saboda kaga Iran ta ɓullo da wannan mataki ne domin ta tabbatar da cewa ta nuna wa duniya matuƙar waɗannan ƙasashe ba su an janye waɗannan sansanin na Amerika da suke wannan yanki ba, to kaga babu abin da za su gaya mutane cewa ba su ne suke goyon bayan Amerika wajen tabbatar da an kai Iran hari. To kaga idan ka tsaya ka duba, wannan mataki ne mai wahalar gaske, wanda ita kuma Amerika da gwamnatin Trump na san ba za su so yau a duniya. Ai daga lokacin ma da aka ce sun janye sansanoninsu na soja, daga lokacin ma da yaƙin ya ci Amerika da Isra'ila 100%, ai duk wata ma buƙata da ake tunani na godon ganin cewa an kafa Isra'ila ta zamanto cewa ita ce mai iko a yankin Gabas ta Tsakiya, wannan notion ɗin da ake kira Greater Israel, na ganin Isra'ila take da iko fiye da duk wata ƙasa ta Laraba kuma a yanki na Laraba. To kaga ai gabaki ɗaya duk wani wato kusan buri da ake tunani na kafuwar wannan wato tsari to ya wargaje. To wanda kuma ne yana ganin babban abu ne mai ja mai wahalar gaske Amerika ta yadda a ce an janye sansanonin ta da ke wannan yanki na Gulf, yana da wuyar gaske.
Na'am, batu na biyu shine batu na ɗaukar fansa. Shi Ali Khamenei ɗin Mujtaba ya yi bayani dangane da irin asarar rayuka da aka yi masu, ciki har da mahaifinsa da matarsa da sauran waɗanda suke Family members da aka ya yi alkawarin cewa sai sun bi kadin jinin waɗannan mutanen da aka wato da aka kashe.
duka family members. Kwarai da gaske.
Kana ganin zai iya bin kadin kuwa?
To gaskiyar magana, ni bana shakka abin da su waɗannan masu juyin juya halin musulunci da ake kira Iranian Revolutionary Guards, waɗanda suke juyin juya halin musulunci a lokacin da Ayatollah Khomeini ya jagoranci wannan juyin juya hali a shekara ta 1979. Domin ba zan manta da abubuwan da suka faru ba lokacin da Amerika ko kuma lokacin da Iran take farautar wannan marubuci ɗan ƙasar India wanda ake ce masa Salman Rushdie, wanda ya yi magana akan littafi na yadda ya bata Alkur'ani mai girma, wanda ya ce wai satanic verses, wai ya billahi. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa an dinga farautarsa. Mahukuntan Iran tun lokacin Ayatollah Khomeini suka ce jinin Rushdie ya halatta. Tun daga lokacin Salman Rushdie bai samu kwanciyar hankali ba, bai samu inda yake kwana ba, maɓoya daban-daban, ba inda ba za ka gan shi ba, ba inda ba za a ce an gan shi ba, ba inda ba za a ce an gan shi ba. To ni ba na shakka duk wani furuci da ita Iran take faɗa na ɗaukar fansa. Sai dai masu kallo da saurare abinda za su tambaya a nan shine, wanda kuma wasu kalmomi ne da ya kamata a ji su daga laɓan masu fashin baki. Abinda za a kalla a nan shine ta yaya ita gwamnatin Iran za ta wato ɗauko fansa a kan kisan gillar da aka yi wa Ayatollah Ali Khamenei, baban Mujtaba Ali Khamenei. To amma su Iran, idan ka tsaya ka duba, kullum nakan kalli irin darussan da suke biyo bayan wato harin nan da aka yi na September 11 na shekara ta 2011 a watan September 11 ga wata.
Wanda duniya ta tashi a cikin wani abu da ya ba kowa mamaki, wanda da mafarki ba ta tunanin wani abin zai ba duniya mamaki ba, shine hari da aka kai cibiyar tsaro ta duniya. Dan na ce ta duniya, ta Amurka ne, duba da girman sojin Amurka da irin manyan muggan makaman da suka mallaka. Sai aka wayi gari aka ce ga waɗansu mutane sun kai hari a cibiyar tsaro ta Pentagon da ke Washington, daidai lokacin da kuma suka kai wannan hari a tagon cibiyar cinikayya da take World Trade Center da take New York. Wani abu na September 11 ya sa masu fashin baki da yawa sun gwama numfashi a kan wani irin ƙarfi waɗansu daga cikin ƙasashe da mutanensu aka yi ƙoƙari aka yi abin da ba a taɓa gani duniya za ta ba. Kuma ya kamata mutane su gane, ita Iran yau lamarin ta ya kai matsayin da dole a yadda cewa tana da ƙarfi, tana da duk wani kwanci ta fuskar diplomasiya da ƙarfin soja.
Karanta ya kai tsaiko.
Kwarai da gaske. Na?
Karanta ya kai tsaiko.
Eh, karanta ya kai tsaiko na sosai mako. To kaga idan ka duba a cikin America kanta, ai suna da mutanen Iran da suke 'yan ƙasa ne, wanda ake ce musu Iranian Americans. Ga su 'yan Iran ne amma haifafun Amurka ne. Kuma ko a cikin America din, ai kaga akwai mutanen da suka zama, wato sun zama abin da ake kira aggrieved, waɗanda ransu ya dugunzuma duba da abubuwan da aka yi, musamman kisan gillar da aka yi wa Ayatollah Ali Khamenei. To ko a cikin gidan Amurka, shi kansa Trump din baya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu magana da nake gaya maka, duk irin waɗannan ƙungiyoyin wanda ƙasashen yammacin duniya suke kira extremist, mutanen da suke da tsatsauran ra'ayi, ko ina da su da mutanensa sun bazu, ko da ba mutanen Iran din bane ba, akwai gyauran irin su waɗanda suke da doguwar alaka da mutanen Iran. Ba wai sai mutanen Iran bane za su iya kusa a duk wani yanki da duniya su ɗauki fansa, tunda duk inda aka sani a duniya, kamar yadda Professor Roger Hilsman na Harvard University yake faɗa, ya ce ire-iren irin waɗannan masu ra'ayi na extremism ɗin nan, na tsatsauran ra'ayi, ya ce duk inda suke a duniya, ya bada misali, ya ce duk ƙungiyoyi da aka sani na tsibiru ba inda ba su baza ko musu a duniya ba. To kaga idan aka tsaya aka duba wannan magana ta Ayatullahi Mujtaba Khamenei, dole ne ta saka tsoro a cikin zuciyar Donald Trump da shi Benjamin Netanyahu. Dukkan su guda biyan ai ba su da kwanciyar hankali. Dan haka
Ya yi batun maganar biyan diya, cewa asarar rayuka da aka yi musu da kuma asarar da aka yi musu ta gine-gine kadarori, sai an biya su diya ko kuma su ɗauki fansa. Kana ganin za a iya biyan diya kuwa ko?
Wato gaskiyar magana, biyan diyan nan daga Amerika abu ne mai wahalar gaske, sai dai kuma idan suka auna da consequences, abin da ake faɗa, abin da zai biyo baya ko abin da zai haifar ko illolin da abin zai nuna, to wani abu ne wanda ya kama gwamnatin Trump da a ce gwamnatin Iran a sakamakon rashin biyan diya ta biya su da diyar makami mai linzami na zamani fiye da wanda suke amfani da shi a yanzu. To ai ya gwamma cewa Amurka ta biya diyar waɗannan mutanen, saboda in ma ka duba ta doron irin heavy losses, wato irin asara gagaruma da suka yi, za a ga cewa a duk ranar Allah ta duniya suna asarar kuɗi dala biliyan 1, dala biliyan 1 a sakamakon wannan yaƙin da ake, saboda su suna amfani da makamai na zamani masu nauyin gaske waɗanda aka kera su da kuɗi, wanda ake kira sophisticated weapons. Su kuma Iran suna amfani da makami mai linzami wanda yake da ɓanna ɓanna gaske, amma with less cost, ba tare da kuɗi masu yawa ba kamar wanda suka kai na Amurka. To amma in hare-hare suka ci gaba, Amurka ta fuskanci cewa wato kusan yaƙi zai ci su, to sun gwammace ko ta ƙarƙashin ƙasa ne, dan ni bana mamakin su, za su iya biyan Iran diya ta ƙarƙashin ƙasa. Sannan kuma duk gabar da suke da Iran, ai ya kamata mai izina a cewa a shekarun 1980, lokacin da Reagan yana White House, duk da tsananin gabar da ake da Iran da Amurka saboda joro irin na kasuwar buƙata, akwai lokacin da Amurka ta saida wa Iran makamai, kuma ribar makaman aka karkata ta ga yakar 'yan tawayen Nicaragua na Sandinista a lokacin gwamnatin Daniel Ortega. To kaga idan aka tsaya aka duba duk irin waɗannan abubuwan diya za a iya yin sa a ƙarƙashin ƙasa, domin America tana da options guda biyu masu zafin gaske, wato zaɓi. In ya kasance ta yi mursisi kan ƙin biyan diya, Ayatullahi Mujtaba Khomeini ba zai yi ƙasa a mai ya lashe ba kan buƙatar su, dan ba su taɓa faɗar abin da ba su yi ba. Dan yanzu America ma za ta gwammace ina ma wannan yaƙin bai faru ba, ballantana waɗannan sharuɗan da aka gindaya musu su kasance sun bujiro. Gaskiyar magana, suna cikin tsaka mai wuya da gwamnatin Trump da makarabanta da kuma gwamnatin Benjamin Netanyahu da ke Isra'ila.
Batun rufe Hormuz batu ne da yake da matuƙar muhimmanci, kuma ya ƙara jaddadawa a kalamansa cewa babu yadda za a yi su buɗe wancan hanya da ake wucewa da kusan mafi yawa na mai da ake amfani da shi a duniya. Ya kake kallon wannan batu nashi?
To kaga batun da shi Ayatollah Mujtaba Khomeini ya ɗauka, ya sani dai Idan aka ce an rufe wannan mashigin ruwa ko mashigin zire ko kusurwa ta Hormuz, wato ai gabaki ɗaya an taka interest ɗin duniya gabaki ɗaya. Kuma daga lokacin da aka ce an shiga cikin hurumin bukatu na duniya, man da ake shigarwa da Amurka da ƙasashen Turai da sauran manyan ƙasashe, idan aka ce an rufe Hormuz, to kaga abin yana da abin da ake kira bandwagon implication, wato akwai wata illa wadda ta kasance mai kama da hantsi wadda za a same ta a gidan kowa. To kaga a nan gurin wannan ne zai ƙara sawa ƙasashe na duniya su matsa lamba akan ita gwamnatin Amerika da Isra'ila. Kaga abin zai zama musu babban aiki, nan ba daɗi, can ba daɗi, saboda diplomatic pressure da ake magana, matsin lamba ta fuskar diplomasiya zai yi nauyi akan Amurka, domin za a kalli Amurka amma da Isra'ila a matsayin su ne suka kawo tsaiko a dukkan wasu bukatu na global economy da tattalin arzikin ƙasa na duniya. Don haka maganar Hormuz babban magana ce wadda na san cewa Amerika da ƙasashen Europe na duniya waɗanda suke da alaƙa da ƙawaye suka kuma dogara da wannan zirin da ake bi da mai, to gabaki ɗaya su ma yanzu ba su da kwanciyar hankali.
Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, ya bayyana bayan tun tsawon da aka fara, lokacin da aka ɗauka ana wannan yaƙi, ba a kan shi ba, ba a ji ɗuriyarsa ba, har ma ake zaton ko ya mutu ko kuma wani abu makamancin haka. Jiya ya bayyana yana ta bayani dangane da wato wannan yaƙi, har ma yake cewa sun samu galaba ta kashe wasu daga cikin waɗanda suke masana ne na harkokin ƙera nukiliya na ƙasar Iran. Ya kake kallon wannan batu nasa ɗin da yake cewa wannan nasara ce da za su yi alfahari da ita ko suke alfahari da ita?
Eh, to na iya cewa ƙarya ce wadda za su yi cuciya da ita. Ka san tunda magana ce ta fito daga bakin shugaban Yahuda Behudi. Ai kaga dama ibadar Behudi guda uku ce. Na farko, ƙarya ibadar Behudi ce. Zalunci ibadar Behudi ce. Yaudara ibadar Behudi ce. Yana so ya yaudara al'ummarsa. Gashi yanzu abubuwan da yake faruwa da level na destruction na bannan da ake a Isra'ila. Idan ka riga ka duba, wasu abubuwa ne waɗanda mu muna gani da yawa, ana nuno su a video clips da yawa a duniya. To ya zai da wannan tunanin? Ga guri, ga fada sama an kai mata hari. A cikin wani hari da aka kai, ina ganin na kwana 2 da ko 3 da suka wuce, ya ritsa da ɗan uwansa, cousin brother ɗin shi. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ai ƙarya dole ta yi aiki a yanzu. Kuma kwatankwacin abin da ya faru a lokacin yaƙin duniya na biyu, propaganda dama tana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasashe da yawa suke amfani da ita wajen karya tunani da lagon mutane. Akwai lokacin Hitler, mun ga abin da Goebbels ya yi masa, wanda duk duniya gwagwaro ba a taɓa samun mutumin da ya ƙware a propaganda irin Joseph Goebbels ba, babban mai propaganda lokacin Hitler. Sanda yaƙi ya zo zai ci Hitler, ranar da aka zo ƙarshen wato faɗuwar Reich, wannan empire ta Hitler, malukiyarsa da fadarsa ta mulki, aka ga Goebbels da shi da sauran mukarraban Hitler sun samu Goebbels, sun samu Hitler a banka, da shi da su Goring da su Buchner, suka gaya wa Hitler cewa duk wata ƙarya da muke wa, ƙaryar mu ta zo ƙarshe. Suka gaya wa Hitler, suka ce kashi 80 na abin da muke zuwa muna baka da rahotanni ƙarairayi ne kawai, amma yanzu mun yi gabas, mun yi kudu, mun yi yamma, mun yi arewa, duk inda ƙarya take mun kasa lalubota. Yau muna so mu gaya maka cewa ƙarshen Nazi Germany ya zo. Daga nan Hitler ya tunanin kashe kansa, wanda ya amfani da wani capsules ake cewa cyanide, wanda ya sha ya kuma harba matarsa Eva Hitler. Sannan kuma da su Goebbels su ma suka yi committing suicide. Saboda haka an ga ƙarshen propaganda tun lokacin yaƙin duniya, lokacin yaƙin Hitler, wanda a lokacin shi Benjamin Netanyahu yana ina? In ma yana duniya, ɗan ƙanƙani ne wanda yake tafiya irin ta tatata. Saboda haka, amma tun da ƙarya da yaudara da duk wani abu da yake da alaƙa da zalunci gadon jinin Yahudi ne, to ya zaka ce masa? Amma ya manta cewa duniya ta kwanan shi nawa ba a gan shi ba. Har ma irin raɗe-raɗe ake ana cewa Netanyahu shi ma ya mutu a cikin rububi, in banda yanzu da ya fito yawan wannan bayanin. Amma yadda ita Iran ta ɗauko salon yaƙin nan, duk da wannan kalaban da Netanyahu ya fito yau mutanen ƙasar Isra'ila bayani, akwai sauran na aka ba.
Amma ya ba su ƙwarin gwiwar cewa za su ci gaba da yaƙar Iran da sauran duk wasu ƙasashe da suke da ra'ayi irin na Iran ɗin. Baka ganin wannan wata ƙwarin gwiwa ce da ke da ita da ko wacce ya ba wa su 'yan ƙasarsa domin su ci gaba da jajirce?
To kuma al'ummar ƙasa ai su suke gudu suna ɗaga placards a hannunsu suna "Iran, stop the war, you win, you won, you win," whatever. To kaga a nan gurin ya za ka yi ka misalta abubuwan da gashi karar an ga mutanen Isra'ila ce suna gudu suna ɗora hannu aka, suna riƙe da kwali mai bayanin cewa "Iran, a dakatar da wannan farmaki, mun yadda kuka yi nasara." To kuma tsakanin wannan abun da su mutanen Iran, gashi an Isra'ila an nuno su suna faɗa, ga kuma abun akasin abun da Benjamin Netanyahu yake gaya musu. To tsakanin ƙarya da reality, ƙarya da gaskiya, mai hankali wanne zai zaɓa a ciki?